ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبارك لنا فيه يا رب العالمين. يا رب، زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبكي أم لطول مسافتي؟ وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana addu'a, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan ɗan yi taƙaitaccen bayani da jawabi akan ƙarya da na ga wannan saurayi, wato Mustapha Mai Ɓarota, ya yi wa, kusan za ka iya cewa ya dangata ƙarya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ya faɗi abin da Annabi bai faɗi ba. Baya ga haka, ya jingina wasu manyan ƙarerai ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alaihi. Baya ga haka, ya ci mutunci da ƙarerai da ƙarerai ga ɗan uwa Sheikh Muhammad, Sheikh Alkasim Hotoro. So ni wannan tsokaci ne zan yi, ‘yan uwa musulmi, ba raddi ba. Ni ba na raddi. Hasali masu yi ma a hana su nake yi, ko kuma nuna musu wato aƙibar abun nake yi. Ƙarshe baya haifar da ɗa mai ido. Duk wanda kai wa raddi zai ji zafi, kai ma yayi maka, kai ma kai masa, ƙarshe ku shagaltu daga wani abu na amfanar da al'umma. Duk wanda ya san ni, a bani raddi, hasali ma tambihi nake akan irin haka. In har abun da mutum yake yi ya saɓa ruguza addini ne, ka je ka same shi, ka faɗakar da shi, ka bi ta hanyoyi mabambanta da za ka jawo sa, ka kuma nuna masa don ya amsa. Wannan kenan. Abu na biyu, na yi wannan bayanin sakamakon abin da na ga shi Mustapha yana gabatarwa, abun takaicin ya ishe ni. Damuwar ta abun ya bani mamaki, ƙaryar ta yi yawa, kuma na ga an jingina ta janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ta sa na faɗaka, na ce bara in yi magana. Shi yasa abu na uku, ɗan uwa Sheikh Alkasim Hotoro, ko da zai ji labarin wannan karatun ko ya gani, ya yi haƙuri. Yanzu ba a fi awa guda ba da muka yi magana da shi, kuma ni ke ba shi haƙuri, ke ce masa kada ya kula, kada ya tanka. Har yake ce min ko ya ce wani abu, na ce a'a. Ko ya sa a ce wani abu, na ce a'a. To amma zai yi mamaki ƙwarai da gaske, ni da na hana nake nusashewa, sai gani kuma yanzu ƙasa da awa guda ko sama da haka da kaɗan, gani kuma ina jawabi makamancin haka. To abun zai ba shi mamaki, shi yasa nake ba shi haƙuri. So abin da ya ja in yi wannan maganan, kamar yadda na faɗi a dalilai na na ɗaya zuwa na biyu, shine ƙarya da yanda aka jingina magana ko aka yi wa Annabi ƙari akan maganarsa. To wannan bai kamata a yi shiru ba, kamar yanda wannan ya sa shi ma ɗan uwa Malam Alkasim Hotoro ya yi ma Profesa Makari wannan tambihi, wanda suke ta yama ɗiɗi da shi, suke ɗauka cin mutunci ne ko kuma ƙasƙanci ne gare shi. Wanda a bayani na da na yi na jiya, cewa na so a ce shi kan shi Sheikh Alkasim ya fara kiran Profesa Makari ya yi masa wannan tambihi kan maganar da ya faɗi ya jingina ta ga Ibn Taymiyyah ba haka ba. So na yi wannan maganan har aka nusashe da ni cewa ai makamantan irin wa'innan abun sun faffaru a baya. Wannan shine uzurin da ya sa har ya fito shi ma public ya yi magana, ya wato yi bayani akan abin da yake shine daidai, baya halatta a je kabarin salihi ko bawan Allah a yi addu'a ko a roƙe shi wani abu. Aka nuna na nunar da ya kamata da shi Sheikh Alkasim ya fara magana da Sheikh Makari kafin, in bai gyara ba sai yi masa magana. Sai aka nusashe ni da cewa.
Ai irin haka ko makamantansu sun faru a baya, shi yasa ya ga lada'iya ya kuma bibita irinsu, tunda ba wani ɗa mai ido da zai haifar. So a wannan kenan. To abu na farko, da yawa wasu sun ɗauki abin da gammo, suna ta cin mutuncin ɗan uwa Malam Alkasim, wanda kamar yadda na faɗi na ba shi haƙuri, na nuna kar a tanka, ya ce shi bai ma ji, wasu ke kiran shi ko wani magana. Na ce eh, ƙwara kada a saurara, kar ma a jin, tunda ba ka da lokacin ji ma kada a ji. To amma abin ya kai inda ya kai, ta yanda daga cikin masu ɗaukan abin da gammo ɗazu shi ma da asuba ina ganin wani daga America, shi ma wai sunan shi Takalmin Inyas, shi ma zai mai da martani. Duka duka ayar Ƙur'ani ce a gaban shi yana so ya karanta ya kasa. Haka ga wannan saurayin cikin samarin, na san shi, shi Mustapha, kusan shekaru da daɗewa, in ce mun yi makarantar sakandare Fire Brigade tare, yana bayanmu, amma in shakhsiyar shi za mu faɗi abubuwa na takaici na huɗɗa da mata da shirkiyat, abubuwa na bokanci da wasu abu. In zan faɗi abubuwa guda uku, wallahi ba zai ganu a idan mutane ba, kuma ba wannan ne hadafinmu ba, ba kuma su muke ɗaukowa mai ta faɗi ba, ba zage-zage Ahlus Sunna suka iya ba. Ya zagi Sheikh Alkasim, ya zagi Sheikh Balalo, ya zagi Kabiru Gombe, ya zagi Yahaya Jingir, ya zagi Sheikh Yusuf Sambo, ya taɓa nan, ya buga nan, ya fagauniya kawai, ya tihuna fil ard, fagauniya suke kawai a ban ƙasa, babu karatu na ilimi, ba abin da za ka zo ka ja baƙi, ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka faɗi maganganun malamai, sa'annan ka nuna wa al'umma. Sai zagi da cin mutunci da ƙage. To amma wannan ba yau suka fara ba, shi yanzu ya fara. Da a bayan shi akwai wasu, su sun ga babu abun faɗi, shi yasa suka yi shiru. Shi ko yana son suna, yana so a ɗan san shi ya fito, shi yasa yake ta ƙoƙari yanzu yake wannan abun. Su kansu ‘yan uwan shi waɗanda da suke wannan hauragiyar suna jin kunya abin da suka ji yanzu yana yi. Yanzu ya saki wani bidiyo ƙasa da awa 1 yanzu nake gani, shi yasa a gaggauce yanzu na gama tafsirin mata, ko hutawa shirin tafsirin anjima na ƙarfe 4 yanzu ban ba, amma kawai a fagauce na ce bari in nuna wa ‘yan uwa cikin Iqtida'u Siratul Mustaqim abubuwan da yake faɗi na kurakurai, na sharri, na ƙage, na ƙarya, ya jingina wa Annabi, ya jingina wa Ibn Taymiyya, ya jingina wa shi Sheikh Alkasim Hotoro. Wannan ya bayu na ga cewa bari in yi takaitaccen wannan bayanin, ba dan komai sai dan tambihi gare shi da kuma faɗakarwa, ko Allah zai sa ya faɗaka, ya gyaru, ya rinka abu don Allah, ya kuma yi in zai yi ya tsaya ya nazari, kada ya yi da gaugawa. Ka tsaya ka yi nazari, ka karanta, ka sa wasu su ji. Ka ta kiran ‘yan uwa malamai waɗanda suka san abin da suke a nan jami'a ta Kaduna, ka tura musu su gani, su gyara maka, su tabbata larabcin haka yake kafin ka firta. Duk abin da zai faɗi, duk abin da zai faɗi, idan ka saurara, inda a zamanin magabata ne sai an sa shi a kurkuku, sabida hawan ƙawara da yake wa larabci, hawan ƙawara da yake wa hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Qur'ani. Amma haka yake jingina shi zuwa ga wani. To a taƙaice ‘yan uwa, ya faɗi abubuwa da yawa kamar haka. Daga ciki ya kawo cewa wannan magana da Malam Alkasim ya tahaddi da ita cewa a kawo wurin a cikin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah ko cikin wasu daga cikin littattafan Ibn Taymiyyah cewa ya halatta a je kabarin wani salihin bawa a yi addu'a kuma a roƙi Allah da wannan kabarin, a yi tawassuli da shi. Ya ce lalle yanzu akwai gurin kuma ya kawo. To bari mu gani shin akwai wannan gurin ko ƙoƙari ya jingina wa Ibn Taymiyyah kamar yanda shi mutanen nasu suka saba, kuma yanda yake jawo hadisan yake jingina wa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ƙari, yake ƙarya akai.
Duk za mu gani yanzu insha Allahu ta'ala, kamar yadda littafin Iqtida as-Sirat al-Mustaqim na Ibn Taymiyyah ba ɓoyayye ba ne, ko ɗalibi ƙanƙani kowa yana da shi a gidajensa, sai dai amma fahimtar sa ne ke da wuya. Ba dukkan mutum zai ɗauki littafin ya karanta ya fahimci abin da ake nufi ba, gaskiyan magana, musamman su da a cike zukatansu cike yake da hasada da ƙiyayya da yarfe da zagi da shi Ibn Taymiyyan. Wannan Allah zai sa wato wani kwaɗo ya rufe zukatan nasu, su yi su fahimci abin da yake nufi ba za su iya fahimta ba. Baya ga haka kuma ƙarancin sani da karatu, wannan ma zai bayu ba za su iya karantawa su iya fahimtar abin da ake nufi ba. To a gurguje, kamar yadda ya faɗi, mun ce ɗan takaitaccen tambihi ne, mu ba raddi muke ba, ba ma yi. Wurare da ya faɗi yake cewa Ibnu Taymiyya ya kawo ko ya faɗi, babu wa'innan wuraren. Na farko kenan. Na biyu, ya rinka ɗaukan guraren yanda yake a kyamara take ɗaukan shi, ya rinka ɗauka yana nuna hoton wurin, ya ce kun gani a shafi na kaza. Shafukan ma wasu wuri ba daidai yake faɗi ba. Ba zan furta mai wannan kalma da yake furta wa mutane ba, ƙarya, maƙaryaci da sauransu. A'a, sai dai in ce masa ba daidai ba, tunda ni fata na ya shiryu, ba in mai raddi ko in mai ɓatanci ba. Ya rinka ɗaukan guraren yana nunawa, kai mai kallo, duk wanda yake bibiyansa in ɗalibi ne zai ga ya ja baƙin ba haka ba, zai ga ya tauye hadisin, zai ga ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙage da ƙarya akan haka. Na farko ya kawo yake cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi a cikin, ya kawo cikin littafinsa Iqtida as-Siratil Mustaqim Mukalafati Ashabil Jahim, cewa ya halatta mutum ya je kabarin mutumin ƙwarai, bawan Allah, ya yi addu'a ya roƙa. Sai yake kafa hujja da hadisin Uthman ibn Affan radiyallahu an Dhunnurai, da yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam iza faraga min dafni al-mayyiti waqafa alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ida, ya gama, aka ida busne wato mamaci, Annabi yana tsayuwa a saman kabarin, Annabi na miƙewa ya tsaya. Sai yi wa Annabi ƙarya, sai ya ce waƙafa alaihi, Annabi yana yi masa addu'a, Annabi yana cewa ku yi masa addu'a. Babu lokaci kuma mu ba mu saba wannan abun da suke yi ba, da sai mu iya kunna gurin in nuna muku ku ji, sai in dawo in gyara masa. Amma wanda ya bibiya ko ya ji karatunsa, ko ba mutum bai ji bai koma ya bi. Waƙafa alaihi, wai Annabi na tsayawa ya yi masa addu'a, kuma ya wato ya yi masa addu'a. Sai yake cewa wa qala astaghfiru li akhikum, Annabi na cewa ku roƙawa, ku nema ma ɗan uwanku gafara. Wai da wannan lafazin istaghfiru li akhikum ya halatta ayi addu'a jama'i, mutum ayi addu'a, wani yana ayi salatin Annabi, ayi kawo kulhuwa kafa kaza da sauransu. Yin rashin yin haka ne ma bid'a, saboda wannan nasin istaghfiru li akhikum, ku nema ma ɗan uwanku gafara. Babu lokaci shi ma mu yi mai bayanin wannan gabar da ya kawo ta kuskure. To kwabar da tafi wannan, ku ji yanda ya ƙara jan hadisin gaba, wa sallu lahu tathbita, wa sallu, da wannan haka ya karanta, wa iyazu billahi, ba haka ba ne. Bar ma in kira ka da Malam Mustafa mai barota. Wasalu lahu tathbita, haka yake, haka nassin yake, haka hadisin Annabi yake. Wancan da ka faɗi ƙage kawai Annabi ƙari kai, ba haka hadisi yake ba. Wasallu da sadun kuma da shaddada lamun ɗin, wasallu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al, lalle shi yanzu ba wannan abokin nan naku, dan uwan nan da kuka binne, Annabi ya ce dan shi yanzu ana tambayarsa. Wannan kenan na farko. To kun ga ƙarya da ya jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙage da ya yi. Hadisin hadisi ne ingantacce wanda Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi ne mai namba 3221 cikin Sunan Abi Dawud. Sheikh Nasiruddin Al-Albani da manyan malaman hadisi sun inganta hadisin. Baya ga haka, guri na gaba ya ƙara kawowa yake cewa a lalle ya halatta, ga inda Ibnu Taymiyya ya ce ana zuwa kabarin bawa salihi a roƙe shi, a yi tawassuli da shi. Ga gurin zan ɗaga ni Irin yadda na ga masu radda-radda suna yi, su kunna nan su ɗaga hoton su nuna, to ni ma zan yi, ban iya ba, ban saba ba, amma sabida ban da lokaci, mutane kuma su bibiyi abin da yake rubutacce a cikin littafin Iqtida as-Siratil Mustaqim, sabida mutane su karanta da kansu su gani. Yake cewa: فهذا ونحوه مما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعله ويأمر به أمته عند قبور المسلمين عقب الدفن. Wannan na daga cikin abin da Annabi yake aikatawa, yake umarnin al'ummarsa su aikata a lokacin a gaban kabari bayan an bizne mamaci. Wa inda ziyaratiha, haka nan lokacin ziyaran wato kabari. A nan shi ma yayi kwaɓa wurin inda ɗin, bai karanta shi daidai ba, sai yayi wa Ibnu Taymiyya ƙarya. Ba haka yake a rubuce ba, amma yanda ya karanta daban. Gashi zan nuna ma 'yan uwa. Awil mururi bihim, haka yake, wa inda ziyaratiha awil mururi bihim, amma shi sai ya ce wal mururi bihim. Yewa Ibnu Taymiyya ƙarya. Bari in fara ɗan ɗaga muku saboda a rinka kallon gurin. Ina ga haka ne za ku iya kallon gurin, an gani awil mururi, amma shi sai ya ce wal mururi. So a ƙila ko bai gani da kyau ne la'alla, amma a bisa kyakkyawan zato, saboda wato ƙi da ƙiyayya na shi Ibnu Taymiyya ɗin yasa yake haka. Yake cewa: innama huwa tahiyyatun lil mayyit kama yuhayya al mayyit kama yuhayya al hayy. Wannan gaisuwa ne ga mamaci ake aikatawa kamar yadda ake aikata gaisuwa ga rayayye. Mutum ya je wucewa ga kabari, hadisi ya tabbata, ana sallama, assalamu alaikum ahlud diyar, ayi musu sallama. Shine Ibnu Taymiyya ke faɗi, kamar yadda kake sallama ga rayayye. Wa yud'a lahu kama yud'a lahu iza, shi ma nan bai iya karanta shi ba. Na dan manta me ya ce, iza sullu ko wani abu dai haka alaihi, haka ya karanta gurin. Qabla dafni aw ba'dihi, wato in mutum ya shuɗe wa makabarta ko ya wuce cikin kaburbura, ya yi musu sallama kafin burne mamacin ko bayan burne ne, ko bayan burne shi. Wa fi dimni du'a'i lil mayyit du'a'ul hayy li nafsihi, kun ji? Amma shi sai ya ce wa fi dimni, wa fi damani, haka ya ce wa fi damani, wa fi dimni du'a'i lil mayyit, sai ya ce wa fi damani, da dalun ma ya karanta dimni din, bai sukun ga mimun din ba, wa iyazu billah. Wa fi damani du'a'i lil mayyit, haka ya karanta. Wanda kuma wannan damani ma'anar shi daban, ya ma ɓata ma'anar. Wa fi dimni du'a'i lil mayyiti du'a'ul hayyi li nafsihi, a cikin addu'ar da rayayye yake yi wa mamaci na roƙon Allah ya gafarta masa, ya sa ya iya amsa tambayoyin da za aka yi masa, sai shi ma rayayye ya saka tashi addu'a, irin ya ce Allah ni ma ka gafarta mun, Allah ka yalwata mun in na mutu. Shine abin da yake nufi. A sanda kake wa mamaci addu'a a kabari, Allah ya gafarta masa, Allah ya yalwata kabarinsa, kai ma rayayye sai ka sanya addu'a ma kanka, kamar yadda shine sunnan annabawa, rabbi ghfirli, sai sun fara sa kansu, waliman dakhala baiti mu'minan walil mu'minat. Haka sunna ta annabawa, duk addu'a sai sun fara sa kansu, sai su fara sanya wasu. To shine na Ibnu Taymiyya ke faɗi, ko da kana yi wa mamacin, kai ma ka sanya, ka cusa kanka a ciki, amma da yaya ka roƙe shi, shi ya roƙan maka Allah, ko kana tawassuli da shi? A'a, babu inda Ibnu Taymiyya yake nufin haka. Ƴan uwa masu sauraro masu albarka, a fahimta, shi ma Allah ya buɗe masa ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa da wa'inda ke kewaye da su, su ma su fahimta. Wa fi dhimni du'a'i, a ciki, a lokacin, a yayin da kake wa mamaci addu'a, kai ma lil mayyiti du'a alhayyi li nafsihi, babu laifi shi ma rayayyen ya sanya kanshi, ba wai ya roƙi mamacin ba. A fahimci wannan, ba ka roƙi mamacin ba da yake kabari ka yi tawassuli, a'a, Allah gafarta mai, ka yalwata wa kabarin sa, ka sa ya huta, ka sa ya iya amsa tambaya. Kai ma ka yi wa kanka, Allah ka sa ni ma in na mutu ka ji kaina, ka yalwata min. Abinda Ibnu Taymiyya ke faɗi kenan. Walisa'iril muslimin, bayan kanshi sai ya sanya sauran musulmi, kamar yadda annabawa ke yi, rabbi ghfirli Wali walidayya, kaga sai da ya fara sa kanshi da kuma iyayensa. To shine wali sa'iril muslimin. Bayan yawo mamaci addu'a, yayi wa kanshi addu'a, ni ma Allah ka gafarta mun, wali sa'iril muslimin, sauran musulmai waɗanda suke kwance a wurin nan, Allah su ma ka gafarta musu. Duk da wannan maganan ita kanta, a can gaba Ibnu Taymiyyan shi da kanshi ya ce a bar yin haka yafi, don saddu zari'a, kada mutum ya ɗauka addu'ar da yake wa kanshi a gaban kabarin tana da wani falala amsatta da za a yi. Za mu karanta gurin, har ta'aliqat na Sheikh Salih ibn al-Uthaymin yake ƙara nanata wannan magana, yake cewa abinda musannif Ibn Taymiyyah yake faɗi ba fa ga yanda yake nufi. Ba mu da lokacin duka karantawa saboda nawa littafin mai ta'aliqi ne na manyan malamai, na ta'aliqin Nasiruddin al-Albani da kuma Uthaymin rahimahumullahu ta'ala. To haka yake faɗi. To daga cikin kuma ta'addanci da zalunci na ɗan bidi'a mai san rai shine, kamar yadda na faɗi, bayan ya jingina wa Annabi wancan ƙaryan da ƙari, Ibnu Taimiyya ma ya masa wannan cin mutuncin da ƙari da ƙage, sai ya yanke karatun. Kun san shi duk ɗan bidi'a mai san rai baya karanta nassi gaba ɗaya, iya inda yake so nan zai yanke, inda ya rage ya saba wa ra'ayin shi sai ya yanke. To haka yayi, bai ma ci gaba ya ƙarasa ya kai gurin fasila. Bai san in kana karatu aka sa wato fasila, ka ɗan tsaya kai numfashi, ga gurin nukuta, full stop can inda za ka ƙarashe bayanin, bai san haka ba. Sai ya tsaya iya inda yake so, kuma inda yake son ma ba haka yake ake nufi ba. Mun ma 'yan uwa bayani, sai ya tsaya a nan, walisa'iril muslimina, haka ka yi addu'a ga sauran musulmai kawai, sai ya yanke karatun iya nan, kuma ba haka yake ba. Nan ga karatun bai ƙare ba. Kama anna salata alal janazati fi haddu'a'u lil musalli wa lisa'iril muslimina wa takhsisil mayyit bid-du'a lahu. Kaga da ya karanta wannan zai warware masa wancan saman da ya karanta. Dama ita sallah ta wato ga mamaci ai addu'a ce, kamar yadda mai sallah yake addu'a a cikin sallah da yake wa mamaci zai sanya sauran musulmai. Mun san yadda ake salatul janaza. Farko mutum yayi kabbara raka'a, kabbara huɗu ko biyar ko bakwai ko sama da haka, duk ya tabbata a sunna kamar yadda muka sani. A kabbara na farko mutum ya karanta Fatiha, a kabbara na biyu ya karanta salati ga Annabi, a kabbara ta uku ya yi wa mamaci addu'a. Ya yi wa mamaci addu'a. A sanda yake wa mamaci a kabbara ta huɗu, ya yi wa sauran musulmai addu'a, ya sanya sauran muminai da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Shine yake nufi, yake faɗa masa, ai kamar yanda a lokacin da yake sallah yake wa mamaci addu'a, yake sa kanshi da sauran musulmai, to haka ma a kabari da yake roƙa wa Allah, yake roƙa masa Allah ya yalwata masa, daidai yake da kamar yanda ya mai sallah ya sa sauran musulmai muminai, haka ma a wurin kabarin in yana kuma masa addu'a babu laifi ya sa kansa ko muminai a ciki. Shine ma'ana. Amma kun ga sai ya yanke iya ƙarshen magana sabida san rai irin na ɗan bid'a. Wannan na biyu kenan. A gurguje ƴan uwa, abubuwan na da yawa, kwaɓin na da yawa, zaluncin da ya jingina wa Ibnu Taymiyya da ƙarerai na da yawa, kamar yadda za mu yi ta nunawa da shafin. Ya ce littafin wai shafi 300 ko kaza. Littafin Iqtida sai wanda yake hannunka, ni nawa kusan shafi 502 ko 522 ko makamancin haka. Shi yasa a gurguje duka wasu maganganun ma ƙyage yayi, zan rinka nunawa har da shafin da matuba'an da bangon littafin, saboda ɗalibai da 'yan uwa, kamar yadda na ga ana yi, ba fagenmu ba ne irin wannan ayyukan. Abu na uku, ya kawo wuri saɓanin malamai da Ibn Taymiyyah. Da zaka tambaye shi wa qad ikhtalafa ashabuna wa ghairihim, cewa Ibn Taymiyyah da ya ce in ashabuna, wato shi kan wace mazhaba yake, me yake nufi da ashabuna? Ina ga in zaka shaƙe shi ba zai iya maka wannan bayanin me Ibn Taymiyyah da yake nufi wa qad ikhtalafa ashabuna ba. Shine yake cewa hal yajuzu safar li ziyaratiha ala qawlain, ya halatta ayi tafiya akai, wato ayi a niki gari ayi tafiya zuwa kabarin Wani domin a yi addu'a ko don a roƙa Musa Allah, sai ya ce kamar yadda ya kawo, zan kawo saboda zaluncin da ya yanke iya maganan nukuta, wato kalma ɗaya zai ƙara a nan gurin ya warware maganan shi, amma sai ya yanke. La ya juzu, baya halatta a yi tafiya a je wani kabari a niƙi gari. Wal musafaratu li ziyaratiha ma'siya, yin ziyara ka tafi kawai ka niƙi gari dan ka je wani kabari, wannan saɓan Allah ne. La yajuzu qasru salati fiha, kai ko garin da zaka kai wa kabarin da zaka je ziyara ya kai masafar kai kasaru, baya halatta kai kasaru, saboda tafiyar da kai ta saɓan Allah ne. Da mutum zai yi tafiya zai je wani gari yayi zina ko yayi fashi da makami, baya halatta yayi ƙasar a hanya, domin tafiyar da yayi ta saɓan Allah ce. To tafiyar da yayi ta sabo zuwa wani kabari, tunda sabo ne, wannan ƙasar ma ya faɗi a kan shi. Wa hadha qawl Ibn Battah wa Ibn Aqil wa ghayrihima, wannan shine maganan Ibn Battah da Ibn Aqil da waninsu. To iya nan sai ya yanke iya nan, cikon gaba kalma kaɗan, li'anna safara bid'atun. Kaga sai ya yanke wannan, bai faɗi ba saboda zai bugi kanshi, zai kwala wa kanshi guduma da kanshi, zai yi wa kanshi ɓarotan da yake tutiya da gidansu, wanda shi asalin mai ɓarotan babban wansu ne, shi ɗan ƙanƙani ne a gidan, amma yake tutiya da wannan kalma, yake ta faɗi don ya samu shuhura da ita. Sai ya faɗi haka, li anna safara bid'atun, sai ya yanke wannan bai kawo ba. Zan ɗaga wa ƴan uwa, lam yakun fi asri salafi, wannan ba a same shi a zamanin magabata ba. Wa huwa mustamilun ala ma sayati min ma'anin nahyi, wannan ya ƙunshi bayanin da zai Ibnu Taymiyya zai kawo a gaba na haramci na ka tashi ka je wani kabari, kamar yadda gashi ku kalla inda ya yanke daidai gurin, ya kawo iya nashi sarran, ya yanke daidai gurin, shi ya sa nashi sarran, gashi bai faɗi ba, wa iyazu billahi. Sa'annan guri na huɗu a gurguje, waje na uku da ya ce dama iktalafa ashabuna ala qawlaini, to ga wuri na biyu, annahu yajuzu safaru ilaiha, wasu da suke ganin ya halatta kai tafiya ka niki gari ka je zuwa ga wani kabari. Qalahu ta'ifatun minal mutaakhirin, nan ma yayi wa Ibnu Taymiyya wato ƙarya da ƙage, ba haka yake a Iktida'u Siratil Mustaqim ba, yanda ya karanta ba haka yake a littafin ba, yayi mai ragi, wa iyazu billah. Ya ce ne wa qala ta'ifatun minal mutaakhirin, ba haka yake a cikin littafin ba. Qalahu ta'ifatun, domin in ka karanta a yanda ma ka faɗi, ka kira yaƙi ne da Sibawaihi, ga Sibawaihi, wa iyazu billahi. Bari ku gani yan uwa, yanda ya karanta wa qala ta'ifatun minal mutaakhirin kuskure ne, ba haka yake a cikin littafin ba. Wannan shi ya kirkira yayi wa Ibnu Taymiyya ƙarya, wanda gobe kiyama za ku tsaya da shi gaban Allah. Qalahu ta'ifatun minal mutaakhirin. Babu lokacin mu yi bayanin irin wato shirka ko ta'addancin da ya kawo na cewa wa qala din bai sa damirin hudin ba. Kun ga yanda yake, qalahu ta'ifatun minal mutaakhirin, haka yake, amma shi sai ya ce wa qala, ba haka yake ga yanda yake a littafin. Minhum Abu Hamid al-Ghazali wa Abu al-Hasan ibn Abdus al-Harrani, sai shi ma ya yanke, ga ci gaban maganan, iya inda sarran shi yake so sai ya yanke. Wa Sheikh Abu Muhammad al-Maqdisi wa ma to, amma uzurin da ne masa, ba zai iya karanta bakin gaban ba ne, domin yana da ishkali kuma babu wasali, shi sa a nan sai ya yanke. Tsakani ga Allah na mai uzuri a nan, duk da ta'addanci yayi, ya yanko iya inda yake so sai ya bar cikon maganan, amma na mai uzuri cewa ba zai iya karanta shi ba, domin wato fi'ili ne da fa'ili da mafa'uli a haɗe, bai sanya zai rakkaba shi ba, shi yasa ya tsallake gurin. Wa ma alimtuhu manqulan, to bai sanya zai karanta gurin ba, to shi yasa sai ya tsallake, sai ya yanke iya can. Wannan guri na huɗu kenan. A gurguje a yi haƙuri ‘yan uwa, saboda dai maza maza yanda kada wasu su ruɗu da wa'innan maganganu da ya faɗi ya jingina wa Ibnu Taymiyya da kuma ƙarya da ya jingina ta ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki wuri na biyar da yake cewa فمما يدخل في هذا قصد القبور للدعاء عندها أو لها، فإن الدعاء عند القبور وغيرها من الأماكن ينقسم إلى نوعين. أنا ما yayi wata kwaɓi saboda bai san wato الممنوع من الصرف in ya zamo muhallan bil alif wal lam aw lil idafa, wato yana sarrafuwa ba. Idan suna ya zamo mamnu'i ne min sarf, in ya zama akwai alif da lam ko an mai idafa, yana zaka sarrafa shi ka wuce ka mai wato ka sa mai jarrarsa, amma bai san haka ba sai yayi kwaɓi a gurin. Kamar yadda al'allama Ibn Malik yake cewa menene cikin Shafiya, Yujarru bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf aw yaku ba'd al radif aw rudif. Yujarru bil ism, yujarru bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf aw yaku ba'd al rudif ko kuma radif duka. So saboda haka sai kwaɓi a nan ɗin, shi ma bai karanta shi daidai ba. Yanqasimu ila nau'ain, yace ahaduhuma, na farko, an yahsula, ba haka ya karanta ba, sai yace an yahsila. Kun ji, shi ma an yahsila haka ya faɗi. An yahsula ad-du'a fil buq'ati bi hukmi al-ittifaqi la li qasdi ad-du'a fiha. Jumlar nan gaba ɗaya bai fahimce ta ba, bai san me ake nufi ba. Shi yasa kamar yadda shi Sheikh Alqasim Hotoro ya faɗi, ba wai karanta littafin Ibn Taymiyyah ba, iya fahimtar me yake nufi wani abu ne na daban. Yanda ya ja baƙin ya fassara ya fitar da ma'anan, kwata-kwata ba haka ake nufi a wurin ba. A taƙaice ‘yan uwa masu basira da karatu za su iya sanin me ake nufi, yaya jumlar take, ya kuma ake nufi, saboda bai san yadda jumlar ta rakkabu ba, balle ya iya bata ma'ana yanda take. Kamar yadda Allah fi tariqihi wa yattafiqu, sai ya ce wa yattafiq, haka ya karanta. Ku bibiyi karatun nashi. An yamurra bil quburi aw man yazuraha fayusallimu alaiha, shi ma ba haka ya karanta ba, wani abu makamancin haka ba, ban riƙe ba. Wa yas'ala Allah al-afiyata, sai ya ce wani abu makamancin haka, shi ma bai karanta daidai ba. Mu ba naƙadi da gyara da raddi za mu yi masa ba, kawai dai mai sauraro da shi da zai bibiya ya gane babu inda Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan maganan da shi Prof ya faɗi, da kuma shi yanzu yake zuwa yake so ya tabbatar cewa akwai gurin. Babu wannan gurin, har yanzu tahaddin yana nan a inda yake. Walil mauta, abinda ake nufi a nan shine, wato mutum ne ya zo guri inda an burne mamaci a wurin, baya nufin ya yi addu'a, wucewa ta kawo shi, ya zo wucewa ne kawai sai ya so ya roƙi Allah yana addu'a, sai ya dace da ya shuɗe inda kabari yake, ko kuma a'a, ka hukunta ma ya ziyarci gurin sai ya yi sallama, kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi ya ce ku yi sallama in za ku shuɗe wa kabari, ku yi sallama gare su. Wa yas'al Allah al-afiyata lahu wa lil mauta, sai ya roƙi Allah gare shi ga kanshi, Allah ya tseratar da shi daga azaban kabari, ya bashi lafiya, ya kuɓutar da shi daga fitintunin kabari. Walil mauta, haka nan ya roƙawa mamata ɗin. Kun ga abin da ake nufi, ba wai ya roƙi su masu cikin kabarin, ya roƙe su Allah ya bashi lafiya ba, ba haka ake nufi ba. Wa yas'al Allah al-afiyata lahu walil mauta, ya roƙi Allah in ya rasu shi ma yanzu ya zamo cikin mamata, Allah ya bashi lafiya, ya kuɓutar da shi daga azaba, haka su ma wa'innan mamata. Abinda Shekul Islam yake nufi kenan. Amma saboda mummunan fahimta sai ya ja inda yake so, kama ja'at bihi sunna, sai ya faɗi da kakkausan murya, saboda wato ɗan karen shi ya kamo masa abin farauta, yana nufin ya ci bulus. Fa haza wa nahwuhu la ba'sa bihi, sai ya faɗi. To Ibnu Taymiyya ya faɗi abin da yake nufi a nan a can shafi na 349. Meye ma'anan kama ja'at bihi sunna? Sai ya faɗi a shafi na 349, 349. Me yake nufi da shi? Me yake nufi da wannan maganan? To gashi nan abin da yake nufi. Sai ya ce وقد كان صلى الله عليه وسلم يأتي قبور أهل البقيع والشهداء للدعاء لهم والاستغفار. النبي صلى الله عليه وسلم ya kasance yana zuwa wato makabarta ta Baƙi inda aka binne shuhada, wato inda suka yi shahada, domin yi musu addu'a, ya roƙan musu Allah ya gafarta musu. Ba wai shi ya yi addu'a yana tawassuli da su ba, ko ya roƙi wani kabarin wani yana tawassuli da kabarin. A'a, shi zai je ya roƙa musu gafara, ya kuma roƙi musu istighfari, kamar yadda zaka je makabarta ka roƙi Allah ya gafarta wa mahaifinka. Fa hadha al ma'ana yahtassu bil muslimina duna al kuffar. Shine ma'anan can da Ibnu Taymiyyah ke cewa ya halatta ka je makabarta ka yi ziyara har ma ta kafirai. To ga abin da yake nufi nan: ka ziyarci makabarta yahtassu bil muslimina dunal kuffar. Wannan addu'ar da za ka yi in ka isa makabartan, Ka keɓance musulmai ka roƙa musu Allah banda kafirai. Kun ga abin da yake nufi. Sai ya ƙara, fa hazihi ziyaratu wa hiya ziyaratul quburi litadhakkuri al-akhirah, dan mutum ya tuna lahira. Domin hadisi ya tabbata, ku yawaita, kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha, domin za ta rinka tuna muku lahira, za ta rinka sa muku tsoron Allah. Shine li mutum ya tuna lahira in ya ziyarci kabari. Li ya ce lituzakkira al-akhirah, domin mutum ya samu wato tuna lahira, ba wai dan ya je ya roƙe su ba. Shine yake nufi bi ma'ana ja'at bihi sunna, abinda sunna ta zo da shi kenan. Shine abinda Ibnu Taymiyya ya faɗi. Amma in bai karanta baya ba, ba zai iya fahimtar wannan gaban ba. Kun ji daga cikin abin da yake faɗi wa kanshi na ƙara wawantar da kansa, wa iyazu billah, ya yi haƙuri, kuɓutan harshe ne, ni ba ɓatanci zan yi gare shi ba, cewa ya karanta littafin sama da so kaza tun daga gilafin har gilafin. Wannan ba zai yiwu ba, Mustapha. Da wuya ka iya ka karanta littafin nan ka fahimce shi. Gaskiya mustawa bata kai ba da za ka iya fahimtar ko layi ɗaya maganan Ibnu Taymiyya. Wannan kenan na biyar ko? To mu je zuwa ga na shida a gurguje. Abubuwan suna da yawa. Ina so mu rinka yi muna ɗaga gurin muna nuna wa 'yan uwa saboda su fahimci sunna, su gane abun yanda yake da ƙarerayi da aka jingina wa Ibnu Taymiyya, da har yanzu kuma wannan tahaddi ɗin ba gaskiya bane. Daga ciki, fa qasdul quburi lid-du'a'i indaha min hadha al-babi bal huwa ashaddu min ba'dihi. Ka je kabari dan kayi addu'a, ka yi wa kanka ko ka nemi wanda yake cikin kabarin ka yi tawassuli da shi. Ibnu Taymiyya ya ce wannan ya fi tsanani a dukkan cikin wannan babi da ya buɗe. Ku kalli gurin, kalli gurin gashi nan sama. To saboda haka a gurguje, babu lokaci. Athani anna qasd al-qubur lid-du'a indaha wa raja'u al-ijabati bid-du'a hunaka wa raja'u akthar minhu raja'iha bid-du'a fi ghairi dhalika al-mawtin amrun lam yashra'uhu Allah wala rasuluhu. Wannan al'amari ne wanda Allah bai shar'anta haka ba, ka je kabari dan kai addu'a wa kanka, kai tawassuli da kabari. Allah bai shar'anta haka ba, manzansa ma bai zo ya shar'anta haka ba. Ku kalli gurin, yan uwa. Na'am. Baya ga haka, ga mafi fito da abubuwan fili, guri na takwas. Wa man ta'ammala kutubal athari, duk wanda yake bibiyar littattafai na hadisi, sune kutubal athar, wa arafa hala salaf tayaqqana qat'an anna alqauma ma kanu yastaghithuna inda alqubur. Duk wanda yake bibiyan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya fahimci hadisai, ya kuma fahimci maganganun magabata, zai fahimci cewa yanke al'amarin magabata ba sa istigatha, neman taimako, su je neman wani su yi tawassuli da kabarinsa inda alqubur, wala yataharrauna du'a aslan, ba sa zuwa suna kirdadan addu'a, su rinka addu'a ma kansu, suna hada, suna neman tawassuli da wannan kabarin ko da wanda yake ciki. Ga abin da Ibn Taymiyyah ya ce: bal kanu yanhauna an dhalika man yaf'aluhu min juhalihim kama zakarna ba'dahu. Wannan malamai yana suna inkari, suna hani, kamar yadda suke inkari ga daga jahilan bayi waɗanda suke da ra'ayi irin na wannan samarin. Mu kalli gurin, gashi nan abu yanda Ibnu Taymiyyah ke faɗi. Wato abun a gurguje, kamar yadda dai muke faɗi, gurare a yanzu ƙasa da minti 30 da na ji yana faɗi, ina sauraro kawai na ɗauko littafin ina buɗewa, duk da shafin namu bai iri ɗaya ba, amma Allah ya taimake ni na ga duk inda yake karantawan ba daidai ba, yankewa yayi, ya ƙarya, ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya jingina wa Ibn Taymiyyah, ya jingina wa shi Sheikh Alqasim Hotoro. Wa'innan ƙarerai sun yi girma wallahi. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Irin abin da yake fita daga bakin su face ƙarerayi ne, ba abin da suke faɗi wanda yake gaskiya ne, domin ba za su iya jan abin da kyau, su fassara da kyau, su ɗaga su nuna gurin, su faɗi shafin daidai, su iya alaƙanta maganganun, su haɗa su fitar wa mutane daidai ba. Wato kwaɓi da kwamatala da ya faɗi ya jawo Sun fi guri 15. Duka in zai ja wani guri baya jan shi daidai, babu abin da ya faɗi ko ya nuna shi daidai. Wato a taƙaice yan uwa, babu lokaci, na ce ɗan minti 15, gashi ana nuna min kusan minti 20. Wurin suna da yawa, duk inda ya yanke ya yi ƙage jingina wa Ibn Taimiyya. Saboda haka kowa ya koma zuwa ga littafin Ibn Taimiyya ya duba wa'innan shafikan, ya duba. Ni a nawa shafi na 360, tun daga na 200 har zuwa 260, fasali ne guda Ibn Taimiyya ya buɗe akan haka. To ba zai iya karanta fasalin ba, ba zai iya jan bakin yanda fasalin yake ba. In kamar yanda yake faɗi, Ibn Taymiyya ba babu yake buɗewa ba. Dan inda za ka same yanzu in ce masa ya iya mun bayani, kila zai ruga ne ya tambaya. Da na sa masa miliyan 1 ya mun bayani menene bambancin kitabun da babun da faslun, yanda malamai ke yi a talifi, a ce kitabu kaza, babu kaza, faslu kaza, da zai iya yin bayani. Bai san meye ma'anansu ba duka. To fasalin, ko da ɗan uwa ƴan uwa za su koma su duba su gani fasalin, ga yanda Ibnu Taymiyya ya buɗe shi. A cikin fasalin ne galibin duk maganganun Ibnu Taymiyya ya tattaro. Ga yanda fasalin yake: faslun min al-amkinati ma lahu khissisa. Fasali takaitacce da Ibnu Taymiyya ya ce ya buɗe wurare alladhi lahu khissisa, yake da wani daraja, keɓantattun gurare da wasu ke ɗauka na da daraja da falala, bari su je wurin su yi addu'a, kuma ba haka ba ne. Shi yasa ba zai iya karanta wurin ba, ba zai iya farin kisisa ɗin ba, bai san ya zai karanta ta ba. Kuma wancan ma ɗin nan ba zai iya sanin mausula ce ko nafiya ba, zai iya fassara baƙin jumlar ya iya tsinkayar da masu sauraro ba. Shi yasa ya ƙi faɗin fasalin kawai, sai ya ce kamar yadda ya buɗe fasali, amma bai faɗi fasalin ba. Shi yasa ni na sha wuya in gano gurin da yake faɗi ɗin, saboda tsilla tsilla yake, in ya jawo ɗan kaɗan sai ya yanke sauran, wa iyazu billah. Wannan ta'addanci da kake yi, Mustapha, ka janye shi, ka daina, ka koma ka yi karatu, kuma ka fitar da wannan zuciyan ka da kake yi, kake jefan wani da shi. Duk wannan hauragiyan da kake yi, so kake ka samu gindin shiga gurin Profesa Ibrahim Ahmad Maqari. In haka kake so, ka zo, mu muna da yanda za mu haɗa ka da shi, ya san ka har yi hudda da kai. To mu ahlus sunna, in gaskiya ta zo, koya muke da mutum, duk shiri da hudda ko namu ne. Yanzu ba ku gani ba, mu a nan cikin garin Kaduna, ga wanda ɗan babban mujaddidinmu na biyu ga sunna a Afirka, ba Najeriya kaɗai ba, yana ta'addanci ga hadisan ma'aiki, amma ba a ƙyale shi ba. To haka duk mu'amala da hudda da shiri da ake yi da wani bai sa in ya saɓa wa abu musamman na aƙida wanda zai lalata aƙidan mutane, ba za a faɗakar da al'umma ba. Duk da matakan faɗakarwan kala-kala ne, a fara samun sa, a fara bin sa, a fara nuna mai, har izuwa ga haka misali. To saboda haka, wai dan ana tare ko ana kusa, wannan bai sa ahlus sunna su yi munafunci, su danna gaskiya. Ku ko kun san abu, wani zai ga gaskiyar ya sani, amma saboda yana son ya samu gindin shiga gurin wane ko dan ya san shi, bari ya ta yin abu dan ya kare ka, yana ta faɗin abubuwan shi Prof yanda yake kaza. Wannan duk ba zai sa ka ba. In kana so ka samu shiga gurinsa, ka yi karatu. In kai karatu, shi da kanshi zai nemo ka, ya ɗauki nauyinka ko ya maka wani abu. Jifan kuma Malam Alkasim da kuke bi da kwali bi da kaza, to lokaci ya ƙure masa ne? Ko yanzu cikin manya-manyan shehunnan tun daga Najeriya ko na Afirka akwai mai kwalin? Lokaci bai ƙure masa ba, har yanzu yana cikin unfuwanu shababiya ɗinsa, da in ya so ya kai mataki kowane iri ne, cikin akrabi waktin zai kai, irin baiwa da Allah ya bashi. Ku da kanku kuna faɗi kuma, wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u, wanda gaskiya shine maƙiyinka ma ya faɗe shi gare duk maƙiyansa ɗin nan da suke faɗi. Wani ya ce ai ya san shi sosai, baban shi ɗan Gashuwa, wane ne, ƙarerayi da ya jingina masa. To ka faɗi gaskiya gare shi, yana da riƙe abu, yana da kaifin basira. To kuma kamar yadda mu ma ba zai sa mu kalli shi Prof mu faɗi wasu abubuwa a kan shi ba. Amma ku dai wanda kuke hauragiya, wa iyazu billah, a nan zan takaita a taƙaice. Kamar yadda na faɗi, abubuwan suna da yawan gaske, ba mu da lokacin faɗi, amma cikin tafsirin mu na anjima za mu ɗan ƙara wani tsokaci a kai da ƙara fito da wasu abubuwa. Kamar yadda ya ce zai ci gaba da fitowa, ya fito da su da Allah. Akwai ɗalibi da na yi ƙoƙarin ma in sa su su yi masa bayanin, saboda bai kamata mu mu kula shi ba, domin bambancin rabbuna yastur.
Allah ya sa mu dace. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.